One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Za a ɗaura auren tsohuwar jarumar Kannywood Fati Keke a gobe. Tsohuwar jarumar Kannywood Fatima Sadisu Keke, wadda aka fi sani da Fati Keke, ta yi addu'ar Allah ya sa mutuwa ce za ta raba ta da sabon mijin da za ta aura. Fati ta yi addu'ar ne a ƙasan katin gayyatar ɗaurin aurenta da za a yi gobe Juma'a, wadda ta ɗaura a Instagram. Ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah, ya Rabbi ka sa sai mutuwa alfarmar Annabi, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ina gayyatan ku 'yan uwa da abokan arziki." Za a ɗaura auren tsohuwar jaruman ne da sahibinta mai suna Hassan Sani Umar da misalin ƙarfe 11 na safe a layin Mustapha Salihawa da ke Sabon Kawo, Kaduna. Ɗaurin auren ya biyo bayan taƙaitaccen zawarcin da Fati Keke ta yi tun bayan mutuwar aurenta a Kano, wadda ake jin ta faru ne a cikin shekara ta 2023. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV, sannan idan wannan shine karonku na farko da kuka shiga channel ɗin, to kada ku fita ba tare da kun yi subscribing ɗin channel ɗin One Arewa TV ba, sannan ku danna alamar ƙararrawa wadda zai sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo.
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irin ka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yanda kake wannan magana, ya ji yanda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya 'yar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mu yi aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na dawo irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.